A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki, yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Aminu Sharif. Ina mai farin cikin gabatar muku da sabon shiri mai taken Taskar Kannywood, wanda zai rinka zo muku daga kamfanin Abnur Entertainment.
Jini ɗaya, jini ɗaya.
Jini ɗaya ga mugu guda, zaman lafiya zaman lumana, jini ɗaya, jini ɗaya.
Ba na buƙatar taimakonka, amma ka zauna ka yi tunani akan wannan al'amarin Safwa. Duk lokacin da hankalinka ya dawo jikinka.
Ga shayi da yake na yi warming ne.
A gidana nake fa, ba za a yi min sabon abinci ba sai dai a yi warming.
To me ya same shi wannan ɗan? Da na sa baba taimaka doya da kwai.
Wa za ta yi min doya da kwai?
Baba mana.
A ciki na yana ɗan murɗawa, ba sai na ci ba.
Kuma wannan tsoron talaucin da suke yi saboda kada dukiyar su ƙare shi ya saka ƙasar mu a masifa. Za ka ga mutum ɗaya ya saci dukiyar da ta fi ƙarfin danginsa gaba ɗaya. Idan aka ce su cinye, wallahi har abada ba za su iya cinye dukiyar ba. Shi kaɗai kuma sai ya sata ya yi filo da shi.
Wallahi ba za su taɓa san ka ba. Ka duba fa ka ga da bazar ka suke rawa.
Me yake nufi da cewa da baza ta suke rawa? Ni na musu arzikin da suke da shi? Kowane ɗan adam da kika gani da arzikin da Allah ya mishi.
Shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda zai ringa kawo muku ingantattun fina-finai na Hausa masu tsayin awa 1.5 domin nishaɗantuwar.
Aminai, aminai, aminai.
Gaskiya ina zargin matata da cin amanar aurenmu.
Zargi fa kace? Irin wannan abin da kake tunani, na imanin cewa wallahi ba za ta aikata ba. Wow! Oh my God! Gaskiya kina da kyau.
Ina ma akwai wata duniya da za mu rayu daga ni sai kai.
Igiyar ruwa. Igiyar ruwa.
Abba, sigari kawai yake sha kuma ya ma alƙawarin zai daina.
Na fasa ba su auren 'yata, ya je nemi wata.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji tausayina.
Ke Yasira, Fulani kunya ne da mu, kuma ba ma san abun kunya.
Allah sarki Sadiq, ko yaya zai rayuwa idan ba na nan?
Na daɗe ina son ga ranar aurenki. Za ki mai gurbin yayarki Hafsa.
Insha Allah.
Ka ji tsoron Allah. Bayan abin da ka aikata, na san wannan zunubin zai yi ta bibiya ku har ƙarshen rayuwa. Ga kunan ga duniya.
Dole ne ya taɓa mai zuciya. Mama, dan Allah ki daina kuka.
Ai tozali da na yi da kyakkyawar fuskar ki, wato duk wani ƙishirwa da gajiya tuni sun ware.
Fatima kenan. Ai ita kyauta ba sai kana son mutum ba. Kawai ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai.
Idan har kin san ba za ki goya min baya wajen rama abin da Garba ya min ba, dan Allah ki ƙyale ni.
Shigo shigo babu zurfi ya mata, ita kuma da yake sakarya ce ta afka.
Kai haƙuri. Me yasa ma zan dinga kuka akan wannan mayaudarin? Wallahi Umma, ban taɓa tunanin Garba zai min irin wannan yaudarin.
You're my world. You're my dream. You're my everything.
Shut up, you idiot!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu wanda zai sake shigowa cikin gidan nan sai mun gama business da muke.
Na shiga uku.
Zama da zargi. Zama da zargi.
Hello my love.
Ubanki ne, my love. Shegiya tsinanniya mai bin mazan mutane, la'ananniya karuwa.
Nafisa.
Kar ka matsa kusa da
Kishin maza, kishin maza, kishin maza.
Ban gane in yi haƙuri ba, kai in kai ne za ka yarda? Za ka yarda ka ci irin wannan a ce suna shigo a cikin gidanka? Ku ƙara zuwa, ku sake zuwa, Allah ya sake dawo da ku. Na rantse da Allah sai na muku abin da ya fi wannan. To ka tashi? So 10 ka tashi, so 10 in sumar da kai.
Shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda zai rinka zuwa muku a tashar YouTube ta Abnur Entertainment da kuma sauran gidajen talabishin, wanda ni Aminu Sharif tare da sauran abokan aiki za mu rinka gabatar muku. Me ya rage? Ku shirya tsaf domin kallon waɗannan ƙayatattun fina-finai tare da sauran shirye-shirye.
Mai numfashi yana shan kallon kaidi ko cikin gida, mai rarrashi yana kan turbar komawa fushi kuma. Yau na ga wuta tana cin kogi, waiwa za ya kai ruwa. Mai makage baya nesa da kai ko ya fi ɗan uwa. Zancen fili baya fidda kamala sai farin hali. Masanin komai shi ne Allah, sirrin zuciya gani. Kula 'yar kowa.
Idan kin je gida, ki samu wuri ki huta, at least a rage tunani, sai a ci abinci. Kin ga emphasis namu a nan wurin Hajiya cin abinci ko da hutu. So don Allah, you see how we are managing her here. Idan kin je gida, make sure no stress dan Allah. No stress ko?
Insha Allah za a kiyaye, doctor.
Sai a rage tunani. Idan ku tashi, sai ku je ku karɓi magani. Za a ba ku next appointment, you'll be coming back in 2 weeks. Na riga na include ɗin shi, but they are going to give you my number.
Okay.
If there is anything, you can call me anytime.
Thank you.
You're welcome.
Don haka ina so mutane su sani cewar duk abin da ya faru da bawa muƙaddari ne daga Allah. Sannan waɗanda suka zauna suka nemo yadda bidiyon nan ya fita, su da Allah. Kuma ina so a san cewa Allah shi ne mai komai, shi ne mai hukunci akan komai. Da wannan nake kira ga al'umma da kada su hukunta 'yata Laila da shauran zuri'ata da wannan bidiyo da ya fita. Saboda duk abin da zai faru da bawa daga Allah ne. Ina godiya sosai da yadda kuka damu da abin da ya faru da ni har kuka yi ruwa kuka yi tsaki. Alhamdulillah, na gode. Sannan ina gode wa Allah da ya ɓullo da hanyar da aka samu sauƙin wannan al'amari. Na gode, assalamu alaikum.
Haka ma yayi, ranka ya daɗe.
To shi kenan. Kamal, ya jikin Laila?
Eh, jikinta da sauƙi alhamdulillah, dan ta fara cin abinci.
To alhamdulillah. Amina fa?
Eh, ba wata damuwa Umma, tana nan lafiya ita ma.
To mun gode Allah, Allah mun gode ma. Allah mun gode.
To, 50,000 50 ne dai gashi nan.
To mu wani aiki muka yi haka za a ba mu kuɗi har 50,000 50?
Tallafi ne da ake bayarwa na manyan mata da ake karɓan sunayen mutane. Ni ma sai na saka sunayen ku a ciki. Sai Lailan ta ga eh ya kamata fa a tallafa muku saboda ku samu kuma ku juya jari.
Na gani.
Gashi nan 50,000 ne, ga naki. Ke ma ga naki 50,000. Yawwa.
Ah, ikon Allah.
Umma Karima.
Na'am.
Ni baki bani ba.
Kudin jarin za a baki? Ai in kin ga an baki wani abu a cikin gidan nan, to aure kika tafi gidan mijinki. In kika yi aure, kayan ɗakinki har da jari da zaki juya a gidan mijinki duk za a miki. Amma kina zaune a gida a baki kuɗi?
To ai shi walƙiyan bai shirya ba har yanzu.
Walƙiya dai. Ki auri walƙiya a cikin gidan nan. To bari in gaya miki gaskiya. Akan ki auri walƙiya, wanda ki zauna mu yi hira da ke, mu haɗa kafaɗa da kafaɗa da mu da ke, baki aure ba. In kuma matuƙar kika ga kin auri walƙiya, to ya shiri ne fa irin na yayanku.
A'a to. Mu dai Karima mun gode, Allah ji kan mahaifa, Allah ƙara buɗi.
Amin, amin, amin ya Allah.
Kuɗi haka niki-niki, ai ni tun da ma uwata ta haife ni ban taɓa riƙe 20,000 ɗin kaina ba sai wannan karan kin gani.
Ba fa kuɗi na ba ne. Ba fa ni na baku ba. Hajiya Lela ne ta baku ku ja jari. Kuɗin manyan mata ne da ake bayarwa. Ku ja jari don Allah a nemi sana'a. Ta ce a tabbatar an nemi sana'an da za a yi da kuɗin.
To in banda dalilin Karima, yaushe kuɗin Hajiya Lela zai zo hannunmu? A mu ke ce Hajiya Lela dan mu ke kika ba mu.
Gaskiya.
Insha Allah za a san me za a yi. Zuwa zan auno kalwa in fara daddawa, saro ice, saro ɗorawa.
Ni ɗan kayan ɗaki zan fara tarawa Binta.
A wani kayan ɗaki? Sana'a za ki yi baki juya su ba ya za a yi su aihu.
Tom, ke ga ɗakin ki can, mu je in nuna miki.
Kin share mata ɗakin ne?
Eh, na share, ai ka san Jummai bata daɗe da fita ba.
Okay. To kai ta. Sannu.
Turai ya kamata mu zubar da makamanmu a kan Karima har ga Allah. Na ce ya kamata mu zubar da wannan makamanmu a kan Karima.
A ki dai zubar da makamanki akan Karima.
Saboda Allah yanzu ta ɗau 50,000 50,000 ɗin ta ba mu ki ce ke ba za ki zubar da makamanki ba.
Da ta sare mu ba, ai sari kenan. Sarin mu ai ta yi.
Kaman ya saran mu.
A'a to. Wannan 50,000 50,000 tana nufin mu koma ne mu rinka mata biyayya yanda malam yake binta sau da kafa, mu ma mu mata biyayya sau da kafa. Kin ga ta mai da mu kaman duwatsun murhu, sai dai ta zama tukunya ta hau kanmu ta zauna, to bata isa ba.
To ai wallaki tallaki ba zai sabu ba. Wallaki, ai ku haka ne zancen ki. Sai yanzu na gane manufar ki, to mu zuba duk abin da za a yi a yi.
Kin ga wannan kuɗin? Na rantse da Allah yanzu lissafi nake na fara zuwa gidan jaka ba ɗauri. Da ita da malam ɗin duk sai ne musu ɗaurin butar malam da kuɗin nasu.
Ni ma gun malam gobe da nisa zan.
Ashe kin gane karatun.
A'a.
Ha? Ni zan saurara mata ne kike jin?
Kin san maganan iyaye akan ɗauke shi da muhimmanci, musamman idan aka ce uwa ce ta yi maganar. Ta nuna maka ta ce je ka ka nemi wanci. To bai kamata ka yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata ka yi maza maza ka zo. Shi yasa kika ga na zo.
Gaskiya ne.
Na san dai an sanar da ke aiko?
Eh, Abba ya gaya ma Umma, Umma ta gaya mun kuma za ka zo.
Alhamdulillah. To ban sani ba ke ya kika gani? Tunda dai kin ga duk zuwan da nake ba a taɓa sanar da ke ba. Wannan karan da kika ga an sanar da ke, to kin san akwai mai magana mai muhimmanci a ciki.
Ƙarya kake yi. Tashi ka bar mu. Kar ka ƙara zuwa gidan.
Ha? Kaka? Me kuma na yi?
Ban sani ba. Ka rabu da mai sunana, ba kai ba ita. Ba zan bari ka aure ta ba. Hauka ai uwar taka take yi da za ta ce ka zo ka nemi auren Rashida. So kake ka je ka kashe ta ko? Kamar inda ka kashe waccan da wahala. Tashi mu tafi. Uban naki kuma idan ya zo sai na sassaɓa masa. Tashi mu tafi. Amma Allah ya sawaƙe ki auri Garba. Jika na ne amma ba shi da hali. Shiga mu je.
Kaka?
Ranki ya daɗe, na gaya maki ba laifina ba ne ba. Wallahi da na san zai faɗi maganan nan ba zan ma faɗa mishi ba. Akan haka fa muka samu matsala da shi muka yi kace-kace, yanzu haka ma ina gidanmu.
Ina son zan haɗa ki da mutane na. Za ku je za ki kai su gidan wannan yarinyar da kike magana. Ya ma sunan yarinyar kika ce?
Bilki.
Ina son za ku je tare da su ki nuna musu gidan su Bilkin. Don so nake kafin in bar garin nan in warware duk wata sarƙaƙiya Na zargi da ake wa mahaifin Laila.
Sai na fi kowa son a yi haka. Kuma insha Allahu zan ba da duk wani taimako da ya kamata. Wallahi ban san yadda Laila take ji ba. Amma na samu wani rauni a zuciyata wanda har abada ba zai taɓa warkewa ba.
Kin riga kin ɓata komai. Kuma na san ba komai ne ya sa ki wannan aikin ba banda hassada. Har ki kwashe maganar ki gaya wa mijinki.
Yanzu an ciro ɗan ba rai.
Eh, wallahi. Kin san bai fi 'yan watanni ba haka ɗan bai fi kusan tafin hannuna ba aka ciro shi. So, a nan na haƙa rami a asibitin na binne shi. Yanzu suna can suna mata wankin cikin.
Inna lillahi. Yanzu yaya jikin nata?
A da sauƙi jikin nata gaskiya da sauƙi.
To amma fa ba wani abinci a gidan sai naka. Shi za ka yi mata ku.
A karki damu ai wannan na ci abinci a can. Akwai wani gidan abinci opposite asibitin da na fito kuma sai na ci abinci.
To shikenan bari in gama sharan sai mu tafi.
To shikenan ma wurin dan watsa ruwa ko? Yes. To.
Bari in ƙarasa.
All right.
Malam Ibrahim, sai bulbul kake abinka.
Abba, kullum sai na tambayi Umma ka ƙi ka zo sabon gidanmu.
Kar ka damu, zan zo wata rana.
Ba dole ya bulbul ba? Wannan irin kayayyaki da yake ci kuma ai kaga kayayyakin da ya zo da shi gida. Dole ya bulbul.
Na'ima ce ta kawo shi?
Na abi ummi fil bait.
Ibrahim, abun naka har da Larabci? A lallai, baban naka ya kai ka next level. Well, is allowed.
Ai haka kullum yake damuna da guntun Larabci. Sai in ce ka bari in babanka ya dawo ka yi mishi.
Ma, to ai ni ma ɗin dai sai a hankali ai.
Aho.
Ma Larabci ai babu guntu a ciki, kowanne aka yi babba ne.
Haka ne? Ibrahima na.
Har da abubuwan ciye-ciye aka haɗo shi kenan.
Akwai in suma ɗakin Ummi kuma Abi ne yake dafa mana abinci a gida.
Wallahi ba sharri muka yi masa ba, ya aikata kuma.
Kuma me? Kina da shaida akan hakan? Idan aka je kotu za ki iya kawo shaida?
Ni ba ni da shaida, daga ni sai shi sai Allah da ya halicce mu.
Ba komai, za a je kotu. Idan an je kotu sai ku kawo lauyoyin da za su kare ku. Sannan ki sani sai kin kawo mutum huɗu shaida wanda suka tabbatar suka kuma gani yana aikata miki fyaɗe. Wannan a shari'ar musulunci kenan. Sannan a tsarin ƙasa sai kin kawo shaida, sannan kuma an miki a awo asibiti an tabbatar da ya aikata miki fyaɗe.
Wacce ta riga ta yi aure, shaida ai babu hajiya.
Sai ku san yadda za ku kare kanku, tunda ku kwaɗayi da san abin duniya ya muku yawa. Kun karɓi kuɗi kun je kun yi bidiyo, kun yi ma bawan Allah ƙazafi a banza. Kai kuma bari ka ji, akan wannan maganar sai ka je gidan yari shekara 10.
Fiye da haka, tunda tonon silili ne aikinsa.
Dan Allah dan Annabi ku yi min rai, ku yi haƙuri. Wallahi ba da sona na tada wannan maganan ba. Ka ganta, ita ce ta tada wannan magana, amma ni da matata wallahi mun yi alƙawari ba za mu taɓa tada maganan nan ba har abada.
To ai tare da mu da ku muka zauna muka yi alƙawarin, amma saboda son zuciya da son abin duniya irin na kuka je kuka canza.
Gidan ma da suka bani zan iya mai da shi. Din ni dai ban san yadda za a yi saboda na kashe su sosai. Kar a kai maganan nan ko da hajiya, ko ba don gidan yari ba ni ba zan so a yi tonan silili ba.
Ƙarya kake yi, tonan silili.
To nan silili ya wuce ka bari akan mataka bidiyo tana faɗa ma duniya an mata fyaɗe?
Wallahi har yanzu da na sani nake yi akan wannan bidiyon da na.
A manyan mata na gane kuɗi na kai bawa cikin wuta. A manyan mata na gane matacce.
Tunda ka samu lafiya kuma ka canza ɗabi'u, ya kamata yanzu ka samu mata ka yi aure kawai ka huta.
Matan ne wallahi na yanzu sai na nutsu da kyau tukuna na bincika, saboda matan ne abin tsoro ne.
Yanzu mata ne abin tsoro ba kai ba, Garba.
A to, na ai sai yanzu ne na tsaya tukuna na gama karatunsu. Na akwai na kirki irin su Na'ima, amma 'yan kalilan ne sai an dace.
Kai yanzu irin Na'ima kake nema?
To, na san dai zai yi wuya.
To kakka yaudari kanka, ba za ka samu ba. Ka yi addu'a kawai, ka nemi wata ka aura, kuma ka ƙara haƙuri, kuma ka canza hali.
Insha Allah zan yi, Umma.
Ka je ka nemi Rashida kawai ku yi magana. Jiya ma ta zo nan ta gaishe ni, kuma wallahi ina ganin ta kai kawai na fara kawowa a raina.
Rashida, Rashidan kawo Abu?
Ita dai, dan ita ce kaɗai Rashida a danginmu. Kaga sai ai tuwo na maina, ka san halinta kuma ka san iyayenta.
A Rashida ai ba laifi. Tana da hankali kuma shi kanshi kawo Abun ai yana ƙoƙari wajen kula da tarbiyya. A tunda kuma ke kika ba da shawara, ba zan ki ba. Zan je in gwada insha Allah.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Wannan bidiyon da zan yi shine zai wanke Bilki tas akan cewa an mata fyaɗe. Duk da hakan zai ɓata maka suna, amma ka sani ya fi wancan bidiyon da ta yi a baya.
Ina da in aka yi bidiyon ba za a je kotu ba.
Za mu duba yiwuwar hakan.
To ai shi kenan, ni dama ba na so a je kotu ne, saboda wallahi ba zan iya zaman gidan yari ba.
Kar ka damu, za ka haddace duk abin da za ka faɗi, saboda kar ka yi kuskure.
Yawwa, tashi ki ci abinci ko?
Ta. A'a, haba da kin ka zan iya ci da kaina ai.
Za ki iya?
Zan iya. A jikina yayi sauƙi.
To, kuka kuma? Ko dai akwai inda yake miki ciwo ne?
Ba komai. Kawai dai ina mamaki ne. Ashe a duniya akwai mutanen da za su iya bani kulawa irin wannan. Ashe akwai wanda zai iya cewa zai ɗauko abinci ya bani a bakina. Gaskiya na gode muku sosai. Na gode sosai da sosai.
Ki gode wa Allah da ya tseratar da ke, kuma ya haɗa ki da mijina. Saboda shi ɗin bawan Allah ne, ba shi da wani buri wanda ya wuce ya ga ya taimaki mai buƙatar taimako.
Ani ya kamata in gode wa Allah da ya haɗa da mata Fatima. Kin ganta nan, ba ta da wani buri sai illa ta taimaka mu a duk lokacin da ke son taimaka wani.
Ki daina kin ji? Insha Allah komai zai wuce. A shirye muke mu ga mun taimaka miki. Sai dai abin da ya fi ƙarfinmu.
Ki ci abinci.
Mijin Nadiya, ƙawar Laila, mai suna Zaid, shi ne kai mu wurin Alhaji Sango. Aka ba mu kuɗaɗe, aka siya mana gida da mota. Akan cewa matata ta fito ta yi bidiyon ƙarya da cewa Alhaji Tahir shi ne wanda ya yi mata fyaɗe. Ban so in yarda ba, sai na yi tunanin za su iya ɗaukan mummunan mataki a kanmu. Kasancewar cewa mu talakawa ne ba mu da galihu. Haka matana ta yarda da wannan abin ta yi bidiyo ita ma ba tare da son ranta ba.
Da mijina ya zo min da magana, ya matsa min, shi yasa na amince, ba dan raina yana so ba. Amma ina roƙon zuri'ar Alhaji Tahir da shi kanshi da su yafe min da wannan ƙazafin da muka musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na jawo kaina abun magana.
Thank you, na gani. Amma ni har yanzu ban yarda da wannan maganan ba.
Ba Laila, wace irin magana kike yi haka? Kina nufin kenan kin yarda cewa mahaifinki shine ya aikata kuskure? Kuma gashi har sun fito sun karyata kansu.
Laila, duk duniyan nan fa babu wanda baya son rufin asirin duniya da nan lahira. Hatta zuwan yarinyar nan ofis ɗin manyan mata, ni duk na fi yadda da setup ne kawai, ba wani abu bane. Saboda haka yanzu abin da ya kamata shine ku tashi ku je wa Abba a bashi haƙuri, kin gane, sakamakon ƙaurace masa da kuka yi. A ci gaba da rayuwa kamar da kawai komai ya wuce.
Dauda.
Sule.
Me ya kamata mu yi mu wannan gayan da shi da matar shi?
Kamata ya yi bakanci lahira. Ita kuma matar sai mu saurari abin da mai gida zai ce.
To, in dai sai abin da ce ne, ku ƙyale su. Ku rabu da su. Fin ƙarfinsu aka yi.
Shi kenan ba wani abu kawai?
Ha, ai na ce ku ƙyale su. Wallahi fi ƙarfinsu aka fi. Yanzu kun san mutum nawa ne suke tsaye a kansu? A lokacin suka yi wannan? Ai dole ne su yi bidiyon nan, ko suna so ko ba sa so. Kun fa san har yanzu minista tana gari. Don wannan bidiyon ya fito ba abin mamaki ba ne.
Gaskiya ne mai gida. Gaskiya wannan sharrin minista ne.
Kun ga yanzu idan aka kashe mijinta, wallahi tila a zarge mu. To ai minista tana nan.
Haka ne.
Ka gani?
To amma ranka da ai dole mu kare kanmu.
Kuna ji, kun san yadda zan yi? Zan kira 'yan jaridu duka. In ce ni sharri aka yi mun akan wannan magana. Kuma sannan zan tara lauyoyina su ɗauki maganar su kai kotu. Shari'a ma ba wai shari'a za yi da ƙarfi da yawa ba. A'a, da an taɓa shari'a sai a batta kawai, bari a haka. Shari'a talaka ɓata suna ne. Ni dai ku ƙyale su. Faɗa yanzu aka fara.
Haka ne.
Muddin Laila ta ce za ta tsaya takara, wallahi abin da zai same ta sai ya fi abin nan muni wanda take ciki yanzu. Sai mun tanadi shaidu masu yawa wanda ba mai iya kare ta.
Abba, ka ga yadda Allah ke ikonsa ko? Su kansu sun fito sun ƙaryata kansu, sun faɗi yadda abin ya faru. Munafukan banza, azzalumai, wallahi Abba mu shigar da ƙara.
Ƙyale su kawai Yasir. Allah na ganin komai, domin shi mai ji ne kuma mai gani ne. Ya san duk abin da ya faru da yadda ya faru. Astaghfirullah. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi min kulli zambi. Allah ka yafe mana.
Gashi ana ta kira na, ana taya ni murna. Ka ga yadda ake tsine musu? Ana ta tsine wa Alhaji Idris da shi kanshi mijin Nadiyan, ita karan kanta Nadiyan bata tsira ba.
Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Kai, ai wallahi Laila suke son su ɓata wa suna.
Kuma wallahi sai mun zaɓe ta.
Ni fa dama ban yadda ba saboda na san sharrin 'yan siyasa ne na da yawa. Lallai kam. Turƙa shi.
Anya ba Laila ta sa su yi wannan bidiyon dole yanzu ne kawai abinta ba kuwa?
Kai ina, Laila ba za ta yi haka ba. Kawai asirin su ne to.
Kana ji da kunnen ka cewa Alhaji Sango ne ya ba su kuɗi. Laila ba za ta yi musu sharri ba.
Manyan mata na gane amana ba ta.
Sannu. Allah ya ƙara.
Na ga gawawwaki sun fi 100 a idona. Na ga jinin bayan Allah suna zuba a ƙasa kamar an yi ruwa an ɗauke. Na ga yadda mutane suke gudun tsira, ake harbe su suke faɗi suke mutuwa. Na ga yadda iyaye suke jefar da 'ya'yansu domin su kansu su tsira. A gabana aka kashe mahaifina. Mahaifiyata ta ɗebi mu mu uku ta yi cikin jeji da mu. A cikin sansanin da yawa mutane sun mutu sun rasa rayukansu. Ina tunawa numfashin da mahaifiyata ta ja na ƙarshe. Ta bani amanar Ummi da Abba. Amma Ummi bata samu damar ƙarisawa ba. Ni da Abba ne kaɗai muka samu damar ƙarisawa. Bayan an samu taimakon gaggawa, Abba ya kamu da rashin lafiya. Saboda rashin magani da rashin kulawa, Abba ina kallo ya mutu a gabana, ya tafi ya bar ni. Na fuskanci ƙalubale da yawa a rayuwata, har yunƙurin yi mini fyaɗe an yi. Babu abinci, babu ruwan sha, dalilin haka ne yasa na bi na Enugu. Amma na yi da na sanin mun da saboda abin da ta tsara a zuciyarta ya fi abin da muka bari muni a baya.
To amma a can ne gidan sayar da jariran yake?
Eh, a nan ne. Ya kaka ma tana can har yanzu ba ta dawo ba.
Ya kaka? Wace ce kuma ya kaka?
Ƙawata ce ita.
Sani. Sani. Ya jikin nata?
Da sauƙi.
Ashe bawan Allah nan ba mijinta ba ne taimakon ta yayi?
Eh, mijina ne.
Allah sarki, ɗazu yake gaya mini. Wallahi har na haushi da faɗa. Na zata tare suke daga gida. Sannu, ya jikin naki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Insha Allah zuwa nan da gobe idan jikin ya ƙara samun sauƙi za mu sallame ki.
Allah ya kai mu.
Sani ne. Alhamdulillah, ya jikin naki? Ba dai wata matsala ko? To Allah ya ƙara lafiya. Insha Allah nan da zuwa gobe za mu sallame ki. Allah ya ƙara lafiya.
Ai ina gaya muku, samun mata da kake gani, ka samu mace, to wallahi ba ƙaramin rahama ba ne, kuma rashin su a kusa tashin hankali ne. Saboda haka wallahi idan dai har Allah ya sa mutum ya samu mata ya aura, to ya lallaɓa kayansa ya riƙe ta hannu bibbiyu, kada ya wasa da ita.
Ikon Allah.
Wai ka duba, wai yau mu ne Garba ke mana nasiha wai akan mace, ka duba ka inda Allah. Ha.
A raina ilimi na kai akan mace.
Garba, ko ba gane mun ba ne? Wani ilimi ne da kai? To gaya mana takaddun addini da karanta kala-kala, lissafo mana sunayensu.
Ka ji banza, wa ya gaya maka abun daga nan take? Ai ba daga nan take ba ai. Yoshin malaman addini guda nawa ka sani da ba su iya riƙe mata ba suna ƙuntata musu? Malaman addini guda nawa ka sani da suka karanta littattafai buhu-buhu amma ba sa iya riƙe mace? Ai abin bayan ilimi akwai kuma experience.
Manyan mata, manyan mata.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda.
Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki, yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantaccen data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Manyan mata, manyan mata.
Ni yanzu wani irin experience ne akan mace da bani da shi?
A'a, to yanzu dai ba wannan ba. Ya batun innan tamu, shin auren dangi za a yi ko dai za a dawo mana da Nafisa ne?
Nafisa kuma? A'a, a'a, wala ban shirya mutuwa ba. Rashidan dai da ita za a yi, tona mai na za a yi. Ai ni fa na sani ko na nema a wani gurin ba bani za a yi ba, saboda an san ni ina da rekod na dukan mata da hantararsu. A
Ni dai za ka je dai ni zan raka ka.
A'a, ba sai ka raka ni ba. Ni kaɗai za ni gidan kawo Habu ne fa, gidan da nake zuwa duk sati. A ai in dai Allah ya sa muka daidaita da Rashida, to kawai rufa asiri na kan yi in yi aure na, kuma na yi auren ƙarshe kenan. Insha Allah.
Ubangiji Allah ya sa.
Allah ya sa.
Allah ka sa Allah. Ikon Allah.
Ranki ya daɗe, kaso 80% na mutane masu post da comment suna ta taya Laila murna, wasu kuma suna ta tsinewa Alhaji Sango.
Masha Allah. Kin ga kenan yanzu mun san 20% ne mutanen da suke tare da Sango. Kuma wannan shi ke nuna mana cewa Laila za ta iya cin zaɓe.
Gaskiya ne, amma ranki ya daɗe kin kyauta, don gaskiya ba ƙaramin jihadi kika yi ba.
Ai kuma ba jihadi ba ne, wato rufa wa mutane asiri ne. Kuma ni har yanzu fa Amina, zuciyata ba ta yadda cewa mahaifin Laila zai iya aikata wannan mummunan aikin da ake zarginsa da shi ba.
Ƙwarai ma kuwa, don waɗannan mugayen mutanen su Alhaji Sango ba abin da ba za su iya yi ba wallahi.
Yanzu abu ɗaya nake ga ya rage mana.
Yes ma.
Ina son ki je gidan su Laila, ki samu mutum ɗaya a cikin gidan. Ya raka ki wajen mahaifinta, ki bidiyo ki kawo min.
An gama ranki ya daɗe.
Dan Allah ka kira min Amina PA. Ina son magana da minista, ko a ina zan je in ganta.
In kin kira ta me zaki ce mata?
Kamata ya yi a kama mahaifina, ba wai a rufa mishi asiri ba.
Wai dan Allah me yasa kike magana kamar ba shi ya haife ki ba ne?
Manyan mata.
Ai idan muka yi haka gani nake kamar ba mu yi adalci ba, ba mu yi wa yarinya na adalci ba, ba mu yi wa mijinta adalci ba.
To wannan zalunci ai su suka zalunci kansu da kansu. Dan me yasa za ku karɓi kuɗi kuma daga baya ku zo ku sake dawo da magana ta riga ta wuce? Musulunci fa baya san tonon siriri. Dan ni maganar nan ma kwata-kwata ni ban ma da ita ba, kawai sharri ne. Ke me yasa za ki yadda?
Nadiya ta daɗe tana ɓoye min maganan nan.
Ok, wannan ita ce hujjarki? To yanzu kuma idan mai girma minista ta zo ta ce abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne ba fa?
A manyan mata na gane amana ba ta nan ta kurkusa.
Me ta faɗa?
Wai cewar hatta yarinyar manyan mata da ta zo ta yi wannan maganar ba gaskiya ba ne. Come on, da Allah da Annabi Laila. Abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce, bai kamata ki sake dawo da hannun agogo baya ba. Ki bar su can su je su karata da su da Alhaji Sangon. Amina PA.
Ba sai na ɗauka ba, ka bar shi kawai.
Ni bari in ɗauka. Assalamu alaikum.
Hello? Waye ne?
Mijinta ne yake magana.
Dama kai nake nema.
Ok, ina ji.
Halima Sadiku Atis. Amina Abubakar. Fatima Abubakar. Rauda Sale Yaro. Zainab Muhammad Gani.
Zainab Muhammad Gani.
Amina Faisal. Maryam Abubakar. Sorry, Maryam Abba Abubakar.
Maryam. Salam.
Jamila Nura.
A ai sai dai sun ƙara shigowa.
Okay.
Wannan tallafi da aka baku, an baku ne domin ku taimaka wa kanku ku dogara da ƙafafuwanku. Wasu daga cikinku akwai waɗanda muka ɗauki sunayensu a wajen barace-barace, alhalin kuma da lafiyanku, da hannayenku da ƙafafuwanku. Da wannan kuɗin da aka baku 50,000 50,000, in kuka juya shi ta hanyar sana'a, insha Allahu za ku gane sana'a ya fi roƙo. Nan da shekara ɗaya, insha Allahu, duk wanda ta riƙe kuɗin da hannu biyu ta dogara da sana'an da take yi, ita ma za ta iya ba da kyautan wannan kuɗi.
A cikin wannan kuɗin za ku iya fara sana'o'i da yawa da shi. A unguwanninku za ku iya yin ƙosai, za ku iya yin waina, za ku iya yin kunu. Sa'annan a cikin gidajenku za ku iya yin kayan miya, za ku sai da abubuwa da yawa a cikin gida. A cikin wannan sana'a har ku ci, ku sha, sa'annan kuma ku daina bara gabaki ɗaya. Kun ga babu wanda zai wulaƙanta ku don kun je kun roƙe shi wani abu.
Da wannan muke muku fatan alkhairi ga baki ɗayanku, kuma muna roƙonku ku saka wanda ta hassasa wannan ƙungiya a cikin addu'a. Allah ya ƙara mata lafiya, ya kare ta daga sharrin masharanta. Kuma za mu dinga bibiyanku, mu tabbatar da cewa abubuwan da kuka ce za ku yi sana'a kuna yi da yardar Allah.
Amin.
Yawwa. Menene?
Hajiya, mun ji labari na ta yawo ana cewa sharri aka yi wa mahaifinta.
Ke a ina kika ji?
A'a, ki bari, an jima zan baki labari.
Toros ni ina zan sani. Kin sani ban iya hawa wannan yanan gizon ba koyaushe. Usman, a turo mutum.
Gaskiya na yi regretting auren Maziyar ɗiyata. Kuma duk laifinki ne. It's your fault, ke ce wawuya da kika je kika ɗauki labarin da baki tantance ba, kika je kika gaya mishi, kuma gashi yanzu abin an zo an tabbatar cewa karya ne.
Wallahi Daddy, ba laifina ba ne. Kuma har cikin zuciyata bana nufin kowa daga cikin dangin Laila da sharri. Kuma sai da ma ya alƙawarin ba zai gaya wa kowa ba.
Yanzu gashi nan mutane sai zaginta suke a gari, suna cewa bakin su ɗaya da mijinta.
Yes, of course, gaskiya ne.
Ni dai gaskiya abotarta da Laila ba abin da ya haifar mata in ban da asara.
Doctor, ba laifin Laila ba ne. It's her fault. Now look at what you have done.
Relationship ɗina da baban babu shi. Relationship ɗinki da friend ɗinki babu shi. How will I start? Where will I start from?
To, dama me suke bamu? To, me za su yi mana?
Doc, are you all right? Wai me yasa baki son gaskiya ne, doctor? Ke duk inda gaskiya yake.
Ina goyon bayan gaskiya.
Go ahead.
Domin ina goyon
Go ahead, but I'm telling you one day you will regret.
A kurin? Ni ba zan bi bayan kowa ba. Bayan 'yata nake so. Don kuwa zan yadda a mata tsakiyar dabaruwa ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abba, mijin Laila ne tare da PM Minister suna son ganin ka.
Ka je ka ce su yi haƙuri su koma. Ba na so in ga kowa.
Shi ma fa kamar ɗa ne a wajenka, Abba.
Yasir, to ai na fi jin kunya ƴaƴayen nawa. Kai abin da na gaya maka, je ka gaya musu su koma, ba na so in ga kowa.
Abba, tunda ya ce magana mai muhimmanci suka zo da ita, don Allah, don san Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi haƙuri, ka ba su dama.
To, me zan je ka ce su shigo.
Su shigo kuma?
Ni ba zan fita ko ina ba. Je ka ce su shigo har nan.
Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Na gode, anti, na gode sosai da kulawarki.
Na Allah ki bar godiyan nan haka nan yayi yawa.
To, za ki iya tafiya ko ta kama ki?
A'a haba, ba na jin komai fa yanzu.
To, ai sai mu tafi kawai. Eh, mu je. A'a, ba shi kawai ke. Eh, mu je.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Kawai godiya za ka yi da Allah ya fito da gaskiya, ya kuma wanke ka daga mummunan sharrin da aka maka. Su kuma su Sango sai ka ja musu Allah ya isa.
Babu wanda zan jawo Allah ya isa, yarinya.
To amma ranka ya daɗe, ai za ka yi bidiyon ko?
To me zan ce? In ce me? Ni fa da kun yi haƙuri kun ƙyale ni da zai fi.
Abba, don Allah ka yadda ka yi bidiyon nan. Hakan shi zai sa a tabbatar da cewa sharri aka yi maka.
Da kun bar batun bidiyon nan fa.
Bidiyon yana da amfani, yana da muhimmanci sosai, ko da bayan babu ranka. Zai taimaki ɗaukacin dukkanin zuri'arka. Ina ga Abba da ka ɗan daure ka yi.
To shikenan, na yadda zan yi bidiyo ɗin, amma ba abin da kuka tsara zan faɗa ba, sai dai ni abin da na faɗa. Haka ya yi ku?
Laila.
Amsa.
Ya kike?
Alhamdulillah.
Are you sure? Kin samu bacci?
Yes.
Hajiya?
Yes.
Ta yi bacci jiya?
Eh, alhamdulillah. Ba laifi.
Na ga BP ki, I'm checking. Everything is okay ko? So I will document. Hajiya, in ku tashi anan sai ki je pharmacy, za su baki magani.
To.
We are discharging you. Cin abincin ta fa?
Eh, tana ɗan ci kaɗan kaɗan.
Sai Laila, ba magani bane komai. Kin ji ko?
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Aminu Sharif. Ina mai farin cikin gabatar muku da sabon shiri mai taken Taskar Kannywood, wanda zai rinka zo muku daga kamfanin Abnur Entertainment.
Jini ɗaya, jini ɗaya.
Jini ɗaya ga mugu guda,
Na buƙatar taimakonka. Amma ka zauna ka yi tunani akan wannan al'amarin Safwan. Duk lokacin da hankalinka ya dawo jikinka.
Ga shayi da yake na yi warming ne.
A gidana nake fa, ba za a yi min sabon abinci ba sai dai a yi warming.
To me ya same shi wannan ɗin? Da na sa baba taimaka doya da kwai.
Wa za ta yi min doya da kwai?
Baba mana.
A'a, cikina yana ɗan murɗawa ba sai na ci ba.
Kuma wannan tsoron talaucin da suke yi saboda kada dukiyar su ƙare shi ya saka ƙasar mu a masifa. Za ka ga mutum ɗaya ya saci dukiyar da ta fi ƙarfin danginsu gaba ɗaya, idan aka ce su cinye, wallahi har abada ba za su iya cinye dukiyar ba, shi kaɗai kuma sai ya sata ya yi filo da shi.
Wallahi ba za su taɓa san ka ba. Ka duba fa ka ga da bazarka suke rawa.
Me yake nufi da cewa da bazata suke rawa? Ni na musu arzikin da suke da shi? Kowane ɗan adam da kika gani da arzikin da Allah ya mishi.
Shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda zai ringa kawo muku ingantattun fina-finai na Hausa masu tsayin awa 1.5 domin nishaɗantuwar.
Aminai, aminai, aminai.
Gaskiya ina zargin matata da cin amanar aurenmu.
Zargi fa kace? Irin wannan abin da kake tunani na imanin cewa wallahi ba za ta aikata ba. Wow! Oh my God! Gaskiya kina da kyau.
Ina ma akwai wata duniya da za mu rayu daga ni sai kai.
Igiyar ruwa. Igiyar ruwa.
Abba, sigari kawai yake sha kuma ya min alƙawarin zai daina.
Na fasa ba su auren ƴata, ya je nemi wata.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji tausayina.
Ke Yasira, Fulani kunya ne da mu, kuma ba ma san abun kunya.
Allah sarki Sadiq, ko yaya zai yi rayuwa idan ba na nan?
Na daɗe ina son ga ranar aurenki. Za ki mai gurbin yayarki Hafsa.
Insha Allah.
Ka ji tsoron Allah. Bayan abin da ka aikata, na san wannan zunubin zai yi ta bibiya ku har ƙarshen rayuwa, ga kunan ga duniya.
Dole ne ya taɓa mai zuciya. Mama, dan Allah ki daina kuka.
Ai tozali da na yi da kyakkyawar fuskar ki, wato duk wani ƙishirwa da gajiya tuni sun ware.
Fatima kenan. Ai ita kyauta ba sai kana son mutum ba. Kawai ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai.
Idan har kin san ba za ki goya min baya wajen rama abin da Garba ya min ba, dan Allah ki ƙyale ni.
Shigo shigo babu zurfi ya mata, ita kuma da yake sakarya ce ta afka.
Kai haƙuri. Me yasa ma zan dinga kuka akan wannan mayaudarin? Wallahi Umma, ban taɓa tunanin Garba zai min irin wannan yaudarin.
You're my world. You're my dream. You're my everything.
Shut up, you little idiot!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu wanda zai sake shigowa cikin gidan nan sai mun gama business da muke.
Na shiga uku.
Zama da zargi. Zama da zargi.
Hello my love. Ubanki ne my love. Shegiya tsinanniya mai bin mazan mutane la'ananniya karuwa. Kar ka matsa kusa da
Kishin maza, kishin maza, kishin maza.
Ban gane in yi haƙuri ba, kai in kai ne za ka yarda? Za ka yarda ka ci irin wannan a ce suna shigowa cikin gidanka? Ku ƙara zuwa, ku sake zuwa, Allah ya sake dawo da ku. Na rantse da Allah ya tsina muku abin da ya fi wannan. Ka tashi? So 10 ka tashi, so 10 in sumar da kai.
Shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda zai rinka zuwa muku a tashar YouTube ta Abnur Entertainment da kuma sauran gidajen talabishin, wanda ni Aminu Sharif tare da sauran abokan aiki za mu rinka gabatar muku. Me ya rage? Ku shirya tsaf domin kallon waɗannan ƙayatattun fina-finai tare da sauran shirye-shirye.
In tafiyan nan mai daɗi ce, yayin tafi.
A arzikinka abin ni kan kwano yake.
Ba inda za ka muna nan.
Wai na ce ɗauke ni ya kai ni birnin nan.
Ni dai gaskiya ina son ƙauye sosai.
Wai ni baki ga tunda na gudu ba bana sha'awar komawa?
Kai da ka ce na taro yaƙi.
Haka da ya ce ko bi zai bukari a kan shi.
Gishiri in ba kai miya ba ta daɗi. Yau ko lafiya na ganka yau a fadatawa?
Karar babana na kawo.
Girma ya cin muku.
Kamfanin ɗan gada Multimedia
Gishiri ni zaka ci amana ta?
Shiri na barkwanci mai faɗakarwa, ilmantarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi.
Kawai rabu da iyayena.
Ka tafi birni ka rabu da magana iyaye.
Wallahi nake jin da arziki na zo nake jin na siya rabin Abuja.
Ka san da wanda kake magana fa, wannan fa mahaifinka ne, ni ko mahaifiyarka ce.
Haba yaya Gishiri, wannan wace irin magana ce babu da'a?
Babu da'a.
Gishiri!
Kana wa Allah ka tsallaka.
Yawwa yaya, ana son ba zai tsallaka ba, yana neman albarka.
Kai da Allah ni wallahi tafiya ta zama.
Allah Allah ne.
Wai har yanzu yana nan a yanda yake ke.
Kuna uba Saduku ba ruwana da wani addu'a ki kawai ki ƙyale ni.
Gishiri!
Ki buɗe fuskar ki ana gaya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gishiri!
Yau ka jawo alheri, gobe ka jawo akasin haka.
Wannan wani irin shashanci ne.
Gishiri kake ko menene? Wallahi Allah ba zan yadda ba sai an biya ni kuɗi na.
To kai buzu ne za ka sai da dabino?
To ka gani?
Daukar nauyin shirin Alhaji Baba na kowa.
Na san ka da san jan girki.
Bagurin nan.
A ina ya haƙuri. Wallahi da na san kai ne wurin wallahi ban zuwa. Me ya faru?
Wallahi in mun je kotu babu shariri, wallahi alƙali gidan kaso zai tura mu.
Wai kai me yasa bakin ka baya faɗa alheri?
Ba gaskiya nake gaya maka ai.
Gishiri!
Sai mun kona shi.
Shirin Ahmad Sunusi Abbas.
Da ka koma ka ɗauko min da kata ko kuɗi a cikin duti a cikin.
Gishiri!
Ranka ya daɗe, wannan ni da wa zan ci kuma?
Kai kaɗai za ka ci. Idan yi ma kaɗan za a ƙaro.
Ha ba ranka ya daɗe, ka ce jaki? Kuma ruwan a cikin bokiti.
Ko ta gurasa a ciki ɗauko ta.
Mataimakin mai ba da umarni Riyal ɗan asali.
In za ka tsaya ba wani alayi da za ka tsaya kana mana.
Tun da mun wuce wannan kwanan mun wuce ni har na gaji da ƙirga kwanonin da muke tafiya.
Yanar ka za ka sake ne.
Gishiri!
Yan sanda.
Wanda ya ba da umarni Amin Arhau 747. Gishiri!
Wallahi mutumina gwangwan ka koma.
Gwangwan? Kai akwati ce ba? Akwati Abuja za a aika da shi.
Gishiri!
Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata.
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 Allah ya san karatun kurma da mai kunne ma ba zai gano ba. Kyara ko nuna kyamar ‘ya'ya ba zai sa kai ɗan kai karko ba. Zamba cikin aminci shi ma na san ba zai sa arziki ga mai nema ba. Mai jahilci da yin lanka nagarta gune mazan kawo ba. Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mai ƙasa a gwiwa ba, domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu, wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na a Manyan Mata Akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Manyan Mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa, duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki, wanda already Manyan Mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lallai babu shakka a wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba, duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yadda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da yasa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan, duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata, hannu biyu ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba, wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi, lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa muna kawo muku shirye masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya, mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na Manyan Mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Manyan Mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa, duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki, wanda already Manyan Mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lallai babu shakka a wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba, duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yadda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da yasa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan, duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata, hannu biyu ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba, wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma Wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa muna kawo muku a shirye masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai-akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya, mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki, wanda already manyan mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lalle babu shakka a wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yarda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da ya sa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato a ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan, duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata hannu biyu ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba, wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka a Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma a wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa muna kawo muku a shirye masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai-akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya, mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki, wanda already manyan mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lalle babu shakka a wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa.
So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba, duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yadda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da yasa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato a ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan, duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata hannu biyu, ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba, wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka, duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka a Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma a wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi, lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa muna kawo muku a shirye masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya, mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na a Manyan Mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Manyan Mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa, duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki, wanda already Manyan Mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lalle babu shakka a wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba, duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yadda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da yasa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato a ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan, duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata hannu biyu, ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba, wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka, duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka a Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma a wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi, lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa muna kawo muku a shirye masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa Wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya, mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki. Wanda already manyan mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lallai babu shakka a wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yadda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da ya sa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan. Duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata, hannu biyu ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba. Wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa muna kawo muku sharshi masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai-akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya, mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki. Wanda already manyan mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lallai babu shakka wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yadda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da ya sa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan. Duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa Ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata hannu biyu ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba, wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka, duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka a Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma a wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa muna kawo muku a shirye masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na a Manyan Mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Manyan Mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki, wanda already Manyan Mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lallai babu shakka a wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yadda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da ya sa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato a ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan, duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata hannu biyu ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba, wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka a Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma a wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna kawo muku a shirye masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya mijinta, Hadiza Gabon Da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa, duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki. Wanda already manyan mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lalle babu shakka a wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba, duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yadda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da yasa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan, duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata hannu biyu ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba. Wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So in dai har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa muna kawo muku shirye masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai-akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya, mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na manyan mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na manyan mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa, duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki. Wanda already manyan mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lalle babu shakka a wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba, duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yadda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da yasa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan, duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata hannu biyu ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba. Wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba.
Lallai babu shakka a Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma a wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna kawo muku a sharshi masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai-akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na a Manyan Mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Manyan Mata yana matuƙar faɗakarwa, sannan yana ilmantarwa duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki. Wanda already Manyan Mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lallai babu shakka a wannan foundation ɗin da sa a hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle ba ta amince ba duba da ganin cewa tana ganin ba ta iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yarda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da ya sa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato a ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan. Duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata hannu biyu ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba. Wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka a Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma a wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna kawo muku a shirye masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai-akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan fa a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin a yau mun ƙara zo muku da wani sharshi akan wato ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata, wanda wato wannan shiri dai ya haɗa da irin su Nadiya mijinta, Hadiza Gabon da wato sauransu. Wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri na a Manyan Mata akwai abubuwa da suke faruwa kala daban-daban na ban tausayi. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Manyan Mata yana matuƙar faɗakarwa sannan yana ilmantarwa duba da ganin yanayin abubuwan da yake faruwa a ciki. Wanda already Manyan Mata kamar wato wani foundation ne wanda ake taimakawa marasa ƙarfi ko kuma waɗanda suke cikin wahala, musamman ma mata. So lallai babu shakka a wannan foundation ɗin da sa A hannun mahaifin Hadiza Gabon wajen ganin cewa wannan foundation ɗin ya tsaya da ƙafafuwansa. So wanda a yanzu haka ita Hadiza Gabon ba ta da lafiya, amma Jamila Nagudu ita ce take kula da sauran abubuwan. Duk da dai a lokacin da Hadiza Gabon ta yi mata wannan tayin, lalle bata amince ba, duba da ganin cewa tana ganin bata iya karatu ba sosai. So amma Hadiza Gabon ta yadda da gaskiyarta da kuma riƙon amanarta. Wannan shine dalilin da yasa ta ɗaura ta akan wannan abu. Duk da dai mijin wato a ita wannan yana da son zuciya. So ita Jamila Nagudu kenan, duk da mijinta yana da son zuciya sannan yana da son abin duniya, amma duk da haka ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta riƙe wato hakkin da aka bata, ko kuma in ce amanar da aka bata hannu biyu ba tare da ta ci amanar Hadiza Gabon ba, wanda ita Hadiza Gabon tana kwance a wato gadon asibiti ba ta da lafiya sanadiyar wato abun da ya faru da mahaifinta na laifi da aka fallasa wanda ya yi. So lallai babu shakka, duk da dai a yanzu akwai minista ta tura sun je an ƙara ɗauko wani bidiyon, sannan kuma an wanke mahaifinta, amma duk da haka ita fa Hadiza Gabon ba ta yarda cewa wato mahaifinta bai aikata wannan abu ba. Lallai babu shakka a Hadiza Gabon tana da gaskiya, sannan kuma a wannan abu da su karan kansu su Maryam Yahaya suka yi don an biya su kuɗi, lalle bai kyautu ba, sannan kuma fa bai dace ba kwata-kwata. So inda har kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna kawo muku a shirye masu zafi a cikin wato wannan ƙayataccen tasha namu mai albarka akai-akai insha Allah. Ku dai ku yi mana sharing, ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribing, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ma wajen ganin cewa muna fa wato nishaɗantar da ku, sannan kuma muna wato sanyaya muku rai da shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha.